أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 13 ko 14 ne yau ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 12 ga watan 5 miladiya ta 2025. 11 ne ko wancan 13 ne ke na tsakanin su kwana biyu ne. 11 ga watan 5 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala ci gaba da karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Muna magana akan abin da ya shafi Alqur'ani zancen Allah madaukakin sarki ne. Muka ce Alqur'anu kalamullahi ta'ala, Qur'ani maganan Allah ne, ba wai halittan Allah madaukakin sarki ba ne. Mun ka ayoyin da Ibn Taymiyyah ya kawo. Za mu ci gaba da magana akan shi Alqur'ani. Gaba ta gaba da wannan kuma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da Alqur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga sama. Ayoyinsa an sauƙarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne daga sama, saɓanin wasu littafan da suka zo gabanin Alqur'ani mai girma kamar su Attaura, su an ba Annabi Musa ne a dunkule gaba ɗaya a rubuce, wa katabna lahu fi alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsila. Allah ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam mu rubuta masa dukkan wani abu da ka sani na Taura daga farkonta zuwa ƙarshenta. Allah ya ce a dunkule muka ɗauka muka bashi a cikin alluna, muka rarrabe masa komai da ayoyinta da verses ɗinta da chapters ɗinta da komai, haka Allah ya ce muka bashi. Don haka Alƙur'ani mai girma shi kuma an sako Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗan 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 kaɗan. An gane, linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Allah ya ce mun saukan maka ne kaɗan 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 don mu tabbatar da zuciyarka, kuma sannan ka karanta shi yadda muka saukar da shi. Sannan an yi haka ne hasabul mawaƙi, akwai abubuwan da za su faru Allah sai saukar da Qur'ani. Kamar za a ga ana tambayan manzon Allah, yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka yaya za su ciyar, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka ya labarin jinjirin wata, yas'alunaka anil khamri wal maisir, ya labarin hukuncin giya da caca, yas'alunaka anil ruh, ya labarin raini, yas'alunaka ma za yunfiquna. Za a ga ana manzon Allah wannan tambayoyin, Allah kuma yana bashi ansa, yana bashi ansa. Da haka Ubangiji ya tsara haka ne saboda ya zama gwargwadon buƙata Qur'anin zai dinga sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon kuma tambaya da sahabbai za su na yi. Allah kuma yana caccanza hukunce-hukunce. Wani lokaci za ga a karan farko an ba da halaccin abu, daga baya Allah ya haramta. Ubangiji yakan ba da halacci a farko ne saboda yanayin da mutane suke ciki da yanayin sabo da abin. Misali in ka ɗauki kes ɗin giya, yadda Larabawa a wancan lokacin suka shaƙu da giya, in a karan farko Allah zai haramtar da shan giya, da yawa za su yi ridda su bar musulunci, da yawa. Shi yasa Allah ya ce wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Allah ya ce na daga cikin yayin itatuwan inabi da dabinai kuna da kan wani abu na sha wanda yake bugar da ku, kuma kuna dan samun wani abu na arziki da kuke iya siyarwa ku yi wasu bukatunku. Can Allah sai ce wala taqrabu salata wa antum sukara. Allah ya ce kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye da tangadi, hatta ta'lamu ma taquluna. Allah ya ce sai kun san me kuke faɗa. Wala abiri sabina hatta tagtasilu. Can sai Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Sahabbai suna tambayan game da matsayin giya da caca.
Allah ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. A cikin su Allah ya ce giya da cacan nan akwai dan amfani kaɗan, amma kuma barnarsu da haɗarinsu da cutarwarsu ta fi amfanin yawa. Da haka can sai Allah sarki yake cewa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama bi shaytani yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salam fa hal antum muntahun. Allah ya ce ku san da cewa fa ita giya da caca wanda kuke gani, Allah ya ce barna ne, barna ce. Can sai Allah sarki yake cewa ku bari, rijisun min amali shaitan. Allah ya ce datti daga cikin aikin shaitani, fajtanibuhu, ku ƙyale su, ku nisance su, la'allakum tuflihun. In kun yi haka wa Allah ana fatan za ku rabauta. Sai Allah ya ce innama shaitan fa yana so ne ya afkar da wata barna da adawa da gaba tsakaninku wajen shan giya da caca da kuke yi. Da haka inda za ku da yafi muku alkhairi. Shi yasa zai yi ya kaga an zauna an yi caca, an fara daga safe zuwa yamma ba a yi faɗa ba, yana wahala. Da zage-zage ake tashi da dambe a ciwu a raba su kuma a koma a ci gaba. Haka ma idan aka je gidan giya za a sha a bugu, a yi zage-zage, a yi faɗa. Da haka Allah ya tana kulla gaba ne tsakaninku. Idan ku zauna da mutum kowane rana sai ya cinye ka, za ka fara jin haushinsa. Yau ya cinye ka, jiya ya cinye ka a caca, shigar ya cinye ka a caca, sai ka ji kawai ka tsane shi. Da haka aikin giya kenan da caca su kulla gaba da adawa tsakanin mutane. Allah ka tsare mu. Aya ta farko da Ibn Taymiyyah ya kawo tana cikin Suratul An'am, aya ta 155. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wa hadha, wannan ana ishara ne zuwa ga Alqur'ani mai girma. Allah ya ce kitabun, wani littafi ne rubutacce wanda yake cikin Lauhil Mahfuz, aka saukar da shi zuwa ga mutane, aka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, mu kuma mu yi aiki da abin da yake cikinsa, mu fahimce shi, mu karanta mu samu lada, mu yi aiki da shi mu samu lada, mu je kuma kiyama ya cece mu. Allah ya ce mubarakun, mai yawan tarin alkhairai, mai yawan tarin albarka. Duk abin da ka san dan adam na nema na albarka to akwai a cikin Alqur'ani mai girma. Babu wani albarka, babu wani abu mai alkhairi dan adam zai nema, alkhairin duniya ko lahira, da za a ce babu shi a cikin Alkur'ani mai girma. Ko me kake nema akwai. Babin ilimi Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma abota sani idan ku ba ku sani ba. Allah ya karantar da mu ilimi. Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ya ce ka dinga cewa ya Ubangiji ka ƙara min ilimi, ya Allah ka ƙara min ilimi. Qur'ani ya karantar da ka ilimi. Qur'ani bai barka ba, ya maka magana akan sana'o'in da zaka yi, ka riƙi sana'a wajen yi. Annabawa ka zaga aikin da suke yi. Annabawan Allah ma wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai me yake damun wannan annabin ne? Yana cin abinci kuma yana yawo cikin kasuwanni. Da haka Qur'ani na maka cewa ka je ka nemi abin da zaka ci, kada ka zauna baka da sana'a. Sannan Allah madaukin sarki ya sake cewa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan an yi da sallar juma'a Allah ya ce ku yaɗa a ban ƙasa, ku je ku nema daga cikin arzikin Allah. Qur'ani ya karantar da mu sana'a. Qur'ani ya karantar da mu ilimin sciences, ga sunan barjak. In ka duba ababai da suka zo, magana astronomy, maganan geology ne, maganan wane ne. Allah ya da mu ilimin hai'a, yanayin yanayi yadda ake saukar da ruwan sama. Allah duk ya mana bayani. Da haka babu wani ilimi da dan adam zai nema ko wani alakai da adam zai nema a duniya da babu cikin Qur'ani, babu wani ilimin. Ko me da ka sani Qur'ani yayi magana akai, sai dai wala Allah ka ilimin ka bai kai ba ko kuma dai baka gano ba. Idan har wani abu da ka ce to ai kaza ba Qur'ani, sai ya ce to Allah ya ce mu tambayi ma abota sani, shi wannan abin ilimi ne ai, shi kenan ya shiga. Allah ya ji kan shi Abubakar Mahmud Gumi ya taba cewa komai akwai a Qur'ani. Sai wani ya ce har aka maka Allah hadda aikin biredi? Ya ce hadda aikin biredi akwai a Qur'ani. Ya ce a ba mu aya. Ya ce Allah ya ce fasalu ahla dhikri, ku je ku tambayi ma abota sani ba ku sani ba. Kenan su ma masu yin aikin biredi su ne ma abota sani. Allah ya ce ka je ka tambaye su, kenan ya baka ilimin yin yadda ake yin biredi. An gane? Eh, da haka Allah ya saukar da Qur'ani mubarakun, mai tarin albarka. Na daga cikin albarkar Alqur'ani mai girma shine yana ba wa ɗan adam waraka na jinyarsa. Malamai suka ce wannan jinyar ta shafi jinyar gangan jiki, ta shafi jinyar zuciya.
Dan muna da marad kala biyu. Ga Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya ce a cikin zukatansu akwai cuta ta munafurci, Allah kuma sai ƙara musu wata cutar. Kenan akwai cutar zuciya ta munafurci, akwai kuma cuta ta gangan jiki da Allah ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na yi jinya babu mai bani lafiya sai Allah. Da haka na da cututtuka guda biyu, cutar zuciya da cutar gangan jiki. Qur'ani dukkan su biyu yana warkan maka su. Idan mutum na da matsala a zuciyar shi na munafurci, idan yana yawan karanta Qur'ani, yana karanta Qur'ani, zai samu warakar wannan jinyar gaba ɗaya ta bar shi. Idan bayi da lafiya a jikinsa, yana yawan karanta Qur'ani, Allah zai ba shi lafiya. Shi yasa Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce muna saukar daga cikin Alqur'ani mai girma abin da yake zamantowa waraka da kuma jin kai ga mu'minai. Qur'ani ya zo da wannan fisigogin daban-daban na Qur'ani yana ba da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya da wani sahabinsa. A wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya, da suna tafiya sai suka tarar da wani sarki da tawagarsa, irin an fito ran gari ɗin nan. Sai suka nemi wannan sarkin ya taimaka musu, sai ki taimaka musu. Saboda yana ganin su musulmai, shi kuma sarkin ba musulmi ba. Can ana zaune musulmai suna can gefe, shi ma yana can gefe, sai kunama ta harbe shi. Da kunama ta harbe shi, sai wani daga cikin fadawan ya zo ce da Allah akwai mai magani a cikin ku? Sai wani sahabi tashi ya ce gani. Suka je dafa wajen wannan kafa wajen da kunama ta harbi wannan sarkin, ya karanta masa suratul Fatiha. Ya ce amma da shar'i kan na masa magani sai an gaya mu abin da za a bani. Ya ce nawa za a baka? Ya ce za a ban garke ɗaya na tumaki. Garke shine guda tumakai guda 100. Aka ce, ya ce in na mai magani ya warke za a ban garke na tumaki guda, za a ban garke guda. Aka ce an yadda. Ya daura hannu a wajen ya kana suratul Fatiha, aka ba a take ku mutum ya ji ciwo ya ɗauke. Ciwo na daukewa kawai aka ba shi garke raƙumai guda 100, tumakai guda 100. Aka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma yurika annaha ruqya, me ya sanar da kai kuma dama cewa Fatiha tana magani? Kaga kenan an yi amfani da Qur'ani wajen samun lafiya a gangan jiki na jinya. Ko kai yanzu idan wani ɓangaren ka yana ciwo, in ka saka ikhlasi da tsoron Allah da yaqini, wallahi azim ka tafa aya ka shufa aya Qur'ani, wallahi Allah zai baka lafiya sosai. Kawai zaka na ganin kai to bari in gwada an gani, to ba za ta yi ba, za ka gwada Allah ne, ka sa yaqinin ka kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana jinya galibi bai da lafiya, yakan ce Aisha ta bashi ruwa ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu da al-mu'awwizatain, Falak da Nas. Manzo Allah ya tofa a ruwa ya sha ya shafa a jikinsa, kuma sai ga taimakon Allah wannan ciwon ya warke. Idan zai kwanta bacci yakan tofa a hannayensa ya shafa. Lokacin da bai da lafiya ma jinyar ta tsananta yana so ya shafa, ya zama ba zai iya ba. Aisha tace sai na tofa masa a hannunsa, sai ya daga hannun nashi mai albarka na shafa masa a kansa da yake masa ciwo. Wanda yake tabbatar ma kenan Qur'ani waraka ne. Qur'ani waraka ne. Da haka idan an karanta Qur'ani zalla da nufin Allah Ubangiji ya ba da lafiya, Ubangiji yana ba da lafiya. Ka tsarkake shi, ka yi da ikhlasi. Ga kamar Ayatul Kursi, ga Amanar Rasul, ga su Falak, ga su Nas, duka idan mutum ya karanta jinya na damun shi, yana wanka da shi, yana sha, yana shafawa, yana tufa inda ciwon yake, ko ya tufa a hannunsa ya shafa a wajen, ko ya riƙe wajen ya karanta, dukka tajriba ta tabbatar da ana yi, Ubangiji yana ba da lafiya. Da Qur'ani daga cikin albarkarsa shine yana ba wa ɗan adam lafiya. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya daga cikin albarkar Qur'ani shi duk wanda za ka kalubalance shi da Qur'ani in dai ba musulmi ba ne, wallahi sai ka kare shi. Allah ya ba da dama a yi jayayya da Qur'ani wajen kada wadda ba musu. Sai Allah ya ce wa jahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ya ce ku yi gwagwarmaya da su da shi Qur'ani din, ku yi ja'in ja da su, wa ja'in ja mai girman gaske. Duk wanda za ku tuna da shi in dai za ka masa ayar Qur'ani sai ka yi beating nashi hands down, ko shi waye. Saboda babu wata hujja dan adam yake da a rayuwarsa wadda za ta ce za ta iya gaba da gaba da ayar Qur'ani, babu wannan hujjar, ko akan me kuwa.
Da haka duk wanda ka bijiran masa da aya, to ka riga ka kare shi. Duk yanayin da yake gani ya riƙe hujja a wajenka, hujjarsa ba hujja ba ne. To a nan kaga sai Allah ya ce anzalnahu kitabun wa hadha kitabun anzalnahu. Allah ya ce wannan littafi da muka sassaukar da shi, wannan yake na Qur'ani daga sama aka saukar da shi ƙasa. Ba a cewa abu an saukar da shi sai idan daga sama ne zuwa ƙasa, amma daga ƙasa zuwa sama an ɗaga ne yayi rafa'a ne. An gane, kamar da Allah yake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. An gane, amma daga sama zuwa ƙasa sai ya ce an saukar da shi. Da Qur'ani sauƙaƙe daga sama. Aya ta biyu Ibn Taymiyya ya kawo tana cikin suratul Hashr, aya ta 21. Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, inda a ce mun saukar da wannan alqur'anin bisa dutse, da ra'aitahu khashi'an, da kun ga dutsen ya zama mai tawali'u, mai kankan da kai ga Ubangiji, mutasaddian, mai tsatsagewa ma ya daddare, min khashiyatillah, saboda tsoron Allah da zai ji na littafin da aka saukan masa. Yanzu da a ce Ƙur'ani dutse aka saukar wa ayoyin Ƙur'ani, da dutse ba zai iya ɗauka ba, tsatsagewa zai daddare saboda tsoron Allah dan maganar Allah ne. Kaga wannan ma ya tabbatar da law anzalna, da mun saukar, wanda yake na Ƙur'ani kenan daga sama ya ka saukar da shi zuwa ƙasa. Wanda yasa malamai kuma suke cewa da Allah yake cewa khashi'an, da kuma Ƙur'ani ya zama mai ƙanƙan da kai ga Allah, mutasaddian, mai tsatsagewa, min khashiyatillah, saboda tsoron Allah da zuci zai ji. Da wannan sai malamai suka ce kenan jamadat suna da rai. Ababen da muke gani ba su motsi, to suna da rai. Dutsuna na da rai, bishiyoyi na da rai, kaza na da rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana garin Makka bai ma san zama annabi ba, ya ce akwai dutsen da in ina zo wucewa ta inda yake a garin Makka yana min sallama, sai ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika na ya nabiyallah. Tun annabi bai sai zama annabi ba. Annabin ya juya ya juya, shi dai zai ji an yi magana. In ya juya ya juya kuma sai ga ba fa wani abu a gefen sai dutse. Bai ankara ba ga abin da shi dutsen ke faɗi, saboda bai san me zai faru ba. Sai kawai ya wuce, saboda yana tunanin kawai dai ko irin magana ne wani a gefe irin da wani yake haka dai. Kaga ne idan ba mutum a daji ne kuma sai dutse, kuma sai yana dutse zai yi magana. Kaga yanda kenan dutse yana yin magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dawo a yaƙi, sai ya hango dutsen Uhudu. Idan ka tunkaro Madina ta dukkan ɓangarorinta, gabar da yamma, kudu da arewa, tsakaninka da Madina in ya rage saura kilomita 15 za ka hango dutsen Uhudu. Kilomita 15 za ka hango dutsen Uhudu a gabanka, gingirin haka da yake yana da tsawo. Manzo Allah an da a yaƙin Uhudu sai ya hango dutsen Uhudu, sai ya ce hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Manzo Allah ya ce wannan dutsen Uhudu ne, yana son mu. Annabi ya ce mu ma muna son sa. Kaga idan da bai da rai ba ta yadda za a yi manzo Allah ya ce yana son su. Da aka tabbatar yana da rai, shi sa annabi ya ce yana son mu, mu ma kuma muna son shi. Akwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hau kan shi da shi da sayyidina Bakar Siddiq da Sayyidina Umar. Nauyin da ya ji na annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dutsen Uhud ya fara ƙiƙi ƙiƙi, yana motsi, yana motsi, yana motsi. Sai manzala ya ce ithbit ya Uhudun, ya Uhudin. Manzala ya ce ya kai Uhudu, ka nutsu mana, ka nutsu, kar ka dinga motsi, dakata a waje ɗaya. Babu wanda yake kan kafaci annabi da siddiƙi mai gaskiya da shahidi wanda za a kashe shi. Yadda annabi faɗa a kashe Sayyidina Umar ai. Da kaga wanda yake nawa kenan, hawan da manzon Allah yayi kansa ya san waye hau kan shi, ya fahimci waye ya hau kansa, shi yasa manzon Allah ya masa magana. Taka shi ya san waye taka shi, kuma da annabi ya masa magana dan motsin da yake yi tangal-tangal da ya fara, annabi na masa cikai ka nutsu mana. Annabi yana ce mara nutsu, kuma sai ya nutsu.
Yana ji ko baya ji? Yana ji. To wannan maka kenan suna da rai a jikinsu. Kamar yadda Allah ya sake cewa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce babu wani abu cikin halittuna, Allah ya ce face suna mun tasbihi, sai dai yadda al'amari yake shine ku ba ku jin tasbihin da suke yi, kawai shine matsalar, amma suna yi. Komai da ka sani na Allah tasbihi, da abin da kake ganin na da rai a jikinsa, don da kai a ganin ka bayi da rai, to suna wa Allah tasbihi. Allah ya ce sai dai Allah bai tsara ku ku fahimci tasbihin da suke yi ba. Kamar Annabi Suleiman, kaga Allah sarki ya sanar da shi magana tsuntsaye, ulimna mantiqa tsair wa utina min kulli shay. Allah ya sanar da mu yadda tsuntsaye ke magana, kuma duk abin da muke buƙata na rayuwa Allah ya ce ya ba mu, ya ba mu. Yana magana da tsuntsaye. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Can Annabi Sulaiman na zaune a fadarsa, don kowace dabba tana da wajen zamanta, sai ya ga bai samu hudu-hudu ba, sai ya ce mali da aral hudu-hudu, me ba ban gan shi ba, au kana min ghaibin, ko ya yaƙi zuwa zaman fada ne. To shikenan, law adibannahu, Allah, Annabi Sulaiman ya ce na rantsi da Allah, tabbas sai na masa azaba, azaban ma mai tsananin gaske. Aula ya ce ni bi sultani mubin, ko kuma sai ya zo min da wani dalili, hujja bayyananniya mai ƙarfi da tana shi zuwa zaman fada. Ba jima ba kawai sai ga huɗu ya zo, sai ce ya Suleiman, na tsinkayi wani abin da kai baka tsinkaye shi ba. Na zo daga garin Saba, na samu wani labari na yaƙini gaskiya ne. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce da na je wucewa ta garin Saba na ga wata mata ce ke mulkan su, wa utiyat min kulli shay, duk wani abin da ka sani buƙata Allah ya bata, walaha arshin azim, na gan tana da wani gado babba na sarauta. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zalahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Haka ne ko? Yace na ga mutanenta da ita da mutanenta suna bautar rana kuma bayan Allah. Shidan ne ya katange su, ya hana su bautan Allah, suka koma suna bautar rana, da haka ba su samu shiriya daga Allah ba. Annabi Suleiman ya ce to ka zo da hujja. Ya rubuta wasiƙa ya ba Hudu, ya ce gashi, ya wurga mata wasiƙa. Ta karanta wasiƙa ta samu fadawanta ta ce ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ce to Annabi Sulaiman ya aiko wasiƙa cewa mu je masa, kuma kada haba sarauniya, ai mu sojojinki muna da ƙarfi, muna da power, muna da makaman yaƙi, da haka al'amari na wajen kin zaki ba mu approval za mu je mu yaƙi Suleiman. Ta ce a'a, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun wa inni musiyatu ilaihim bi hadiyatu fanazirun bima yarji'ul mursalin. Tace kun san wani matsala ne, manya-manyan masu sarauta kire ta yadda karamar sarki ce ita, a baka ji muluka, manyan masu sarauta in suka shigo gari afsaduha, ruguza garin suke yi ba, wa ja'alu aizzata ahliha adilla, sai su duba wanda suke da daraja da girma a garin, sarauniya kamar ni, su maida ta baiwa. Wa kadhalika yafal, tunda haka suke yi, ba yanzu ne za su fara ba, tunda dama haka sarakuna suke yi, sarauniya ya maida ta baiwa. Amma barin ga zan gwada bashi cin hanci, barin ɗauki kyauta in aika masa. Ana haka Annabi Sulaiman ke ce atumiduna ni bimalin, ni za ta nuna wa dukiya, ni Sulaiman za ta aiko wa dukiya, fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Abinda Ubangiji ya bani yafi abin da Allah ya baku, ku kuke da murna da wannan kyautar da kuke da shi. Kai kuma yi mata kyautar ta, irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa nukhrijannahum min azillati wa hum sagiruna. Yace za mu aika mata rundunar sojoji, za mu fidda su a garin ma. Ibn Kathir yake cewa tawagar da Annabi Sulaiman ya aika a karan farko, wasu Da aka jera layi, wasu sun ma isa garin Saba, wasu anan basu ma tashi ba. Sojojin ba first set wanda su kaɗai ma sun kai su clearing garin duka. Tawagar farko sun isa garin, wasu anan basu ma tashi ba, saboda hanyar da aka jera za a je garin sai an ja layi sannan ku matsa, sai an ja layi sannan ku matsa, sai an ja layi sannan ku matsa. Kuma farko ba ma mutane fara sawa ba, dabbobi ya fara jerawa su fara zuwa kafin mutane su biyo baya. Set ɗin alfadarai, set ɗin raƙuma, set ɗin giwaye, set ɗin kaza. A cikin squad ɗin fa har da aljanu aka zuba wanda za su je su yaƙe ta. Ta yana ta fara yaƙan su ifritun minar jinni. To da abin da sa muka kawo wannan, mun nuna cewa Allah madaukin sarki ya tsara ababen da mu muke gani ba su da rai, a wajen Allah fa suna da rai a jikinsu, kuma suna yin tasbihi irin yadda Ubangiji ya tsara su yi tasbihi. Na da abin da cikin abin da zai ƙara tabbatar maka cewa har gini wannan da kake gani dare a jikinsa. In ka duba ƙissar Annabi Musa alayhi salatu wassalam da shi da Khadir da ke cikin suratul Kahfi, kaga arangama ta farko da aka yi da Annabi Musa da Khadir shine bula kwale-kwale. Sun samu kwale-kwale a bakin gaba, mutanen masu kwale-kwale suka ba Annabi Khadir aro da yake sun san shi. Kwale-kwale tsallakar da su tsallaken ruwa, ana zuwa bakin gaba Annabi Haliru ne ma ya fasa kwale-kwale. Annabi Musa ya ce mishi ya haka? Shi ba na ma ka shiri cewa za mu yi tafiya karka mun tambaya ba. Ya ce mantuwa ne a mun uzuri. Shikenan aka ci gaba da tafiya, suna tafiya akan hanya kawai suka samu wani yaro ƙarami yana wasan shi. Annabi Khadir kawai ya kama yaron ya murɗe mishi wuya ya kashe shi. Shi kai ya za ka kashe yaro ƙarami da bai ji bai gani bai yi laifi ba? Ci ba na gaya maka cewa ba a yi min tambaya ba ne a tsarin rayuwata? Sai ce a'a, in na sake na uku to shikenan, in dai na sake na uku a rabu. To na uku shine inda Allah yake cewa fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Suna tafiya suka shiga wani alƙarya da suka nemi mutanen garin su ɗauki ɗawainiyar su, mutanen garin suka ƙi, aka ƙi a ba su masauki a matsayinsu na baƙi. To Annabi Halliru suka nemi dai mafaka suka kwana. Washe gari suna tafiya kawai sai Annabi Musa Annabi Halliru ya ga wani jidar, ya ga wani garu, yuridu an yanqadda. Allah ya ce garin yana so ya faɗi. Kenan garun yana da nufi nashi, yana da yasa Allah ya ce garin na so ya faɗi, kenan yana da rai a jikin shi. Annabi Khadir sai ya sa hannu daga garin, ya ce ya Halliru, mutanen garin nan sun mana rashin kirki fa, kuma ya zaka taimaka garin su? Ai in ka tambayi mutum ya aka yi an yi kaza kuma to kai ya zaka ai a wayo tambaya ne ai. Shi to hadha firaqu baini wa bainik, yace wannan shine dalilin sanadiyar rabuwata da kai. Sanabbiuka bi ta'wili ma lam tasdi alaihi sabra. Ta biyun tasdi ce ai ko ta biyun ce tastati, ta farko ce tastati. Da haka wannan kinna kina ababan da ba su da rai ma da mu a ganin muke ganin ba su da rai, a wajen Allah maɗauki sarki suna da rai kuma suna ji suna gani, ana yin abubuwa da su. A Allah maɗaukin sarki aya ta 3 da ta 4 da ta 5 tana cikin suratul Nahl aya ta 101 har zuwa aya ta 103. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin. Allah ya ce idan muka maye gurbin wata aya da wata ayar, wannan shine annasikh wal mansukh. Allah sarki yana iya canza wata aya a gurbin wata aya, ko dai Allah sarki ya cire ayar gaba ɗaya a Qur'ani, ya zama da tana Qur'ani yanzu babu ita, baddala makana habil akhar, Allah ya canza gurbinta da wata. Kamar ayar da ke cikin suratul Nur da Sayyidina Umar wata ya hau mimbarin manzon Allah ya ce kada a wayi gari watan wata rana wani ya zo ya ce mana babu rajamu ma mutumin da aka same shi ya yi aure ko yana da aure ya yi zina. Ya ce aya ce a ƙur'ani cikin suratul Nur, mun karanta ta da manzon Allah, mun haddace ta a gaban annabi, annabi ya yi aiki da ita, mu ma mun yi aiki da ita, don haka tana nan an shafe karatunta, amma hukunci na nan har zuwa ran tashin kiyama. Shi as-sayyibu Wasaibatu iza zanaya fajliduhum albatta jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da bazawari namiji da bazawariya mace idan suka yi zina, Allah ya ce farjimuhum albatta, ku jefe su har su mutu. Wannan sakamakon abin da suka janyo wa kansu ne. Allah ya ce kuma Allah mai hikima ne kuma Allah mabuwayi ne. Ayar da akwai ta a Qur'ani sai aka goge karatunta, ba a karanta ta, amma kun tana nan. Annasi wal mansukh. Akwai wadda kuma ubangijin ya so ya canza aya a gurbin aya, zai zama ita wannan ta farkon na nan, amma za a kawo wata ayar da za ta dakatar da aikinta. Kamar yadda ɗazu muka karanta, wala taqrabu salata wa antum sukara, kada ku je ku yi sallah alhali kuna cikin maye. Da kaga an baka dama kai sallah, kana an baka dama ka sha giya, kai ka sha giya, amma idan lokacin sallah yayi kada ka yi marisa, ka bari sai ka yi sallah ka ci gaba da shan burkutunka. Daga baya sai Allah sarki ya kawo innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Wannan aya sai ta goge wannan, duka suna cikin Qur'anin, amma sai dai aikin wannan ya dakatar da aikin wannan. Yasa Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ba mu goge wata aya mu sanya wata aya a gurbinta. Allah ya ce face ma nansakh min ayatin aw na'ti bi khairin minha, Allah ya ce za mu zo mu tafi ta alkhairi aw mithliha ko kwatankwacin ta. Allah yana yin wannan, ko dai ya kawo wani abu kwatankwacin ita ayar da ya goge, ko ya kawo da tafuwa al'umma sauƙi. In ka duba yanzu farkon misali, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Umarnin farko kenan, duk wanda Ramadan ya same shi da lafiyarsa yana gari, Allah ya ce azumi. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhar. Kaga yanzu wannan gaba na biyu na wannan aya ta goge faman shahida minkum shara falyasum. Kenan ba kowa ba ne Ramadanin zai same shi kuma ya azumin. Mara lafiya da matafiyi da tsoho da waye, su an ba su uzurin ba za su yi ba saboda yanayin da suke ciki. Wasu daga baya su rama, wasu kuma babu ma rama a kansu kamar tsofi da ba za su iya ba. Da haka Allah yana tabbatar mana cewa idan muka maye gurbin wata aya da wata ‘yar uwarta, wallahu a'lamu bima yunazzil. Allah ya ce kuma shi Allah shine mafi sanin abin da yake saukarwa. Wanda kenan Qur'ani saukar da shi da aka yi daga sama zuwa ƙasa. Qalu, sai ka ji arna na cewa innama anta muftar. Yace ya Muhammad, kai fa mai kirkiro ababai ne, mai kirkirowa ne. To rannan ka ce kaza akan abu guda, kuma ka ƙara zuwa ka ƙara cewa kaza. To abin naka ne kake zama ka kirkiro abinka. Jiya ka kirkiro abu kaza, yau kuma ka canza tunani ka sake kirkiro abu kaza. Wannan kirkiro abu kayan kawai kake yi. Allah ya ce wayyo, bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce a'a, al'amarin ba haka yake ba. Yadda lamarin yake, da yawa daga cikin su ba su da sani, shi sa sai ganin manzo Allah nake kirkirowa. Qul, Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Ai ruhi tsaftatacce ne ya saukar da wannan Qur'ani daga wajen Ubangijinka. Nan ma an sake samun abin da ya tabbatar da Qur'ani saukar da shi aka yi, ce ne musu nazzalahu ruhul qudusi, ai ruhi mai tsarki ne ya saukar da Qur'ani daga wajen Ubangijinka. An ce mala'ika ruhi mai tsarki ne saboda bai ha'inci, bai coge, bai ɓoye komai. Yadda aka bashi saƙon Allah haka yake zuwa ya karantar da manzon Allah. Bil haqqi, kuma yana saukar da saƙo ne da gaskiya, li yuthabbita alladhina amanu, dan ya tabbatar da wanda suke da imani kan imaninsu. Kisa Allah ya ce li yazdadu imanan ma imanihim walillahi jundus samawati wal ard. Allah ya ce muna yayi haka, Ubangiji haka dan ya ƙara masu imani imani akan imanin su. Wa hudan, Allah ya ce da kuma shiriya, wa bushra lil muslimin, ya zanto kuma bishara ne ga dukkan musulmai. Allah ya sake cewa wa laqad na'lamu, haƙiƙa inji Allah ya ce tabbas mun sani ya Muhammad, annahum yaquluna, arnan nan fa sun kasance suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai wani abu ne fa yake zuwa da shi daga Allah ba, a'a, wani dan adam ne mai ƙwarewa wajen iya magana da kuma sanin labarurrukan mutanen da yayi karance-karance, da yana da ilimin tarihin mutanen da shi yake karantar da shi.
Wannan duk ababen da yake gaya muku. Sai Allah ya ce abin mamaki, lisanul ladhi yulhiduna ilaihi ajamiyyun. Shi fa yaran da harshen da suke kutse cikin shi bagwaran harshe ne. Shi larabcin da suke amfani da shi suke magana da shi, Allah ya ce bagwari ne, ba ƙwararre mai fasaha ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce shi kuma Qur'anin nan da ya zo da harshe ne balaraban harshe kuma mai bayyana ababai filla filla, daki daki a fili, kowa ya gane. Ya za a ci wannan maganan mutum ne? In maganan mutum ne, a to ai akwai wanda suke da ilimi a cikin su, su girgiro Qur'anin mana. Eh, su girgiro mana. Fatu bi ashri suwari muftariyatin wa du man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce ba kun ce girwaye ba, to kuma ku zo da surori guda 10 kuma ku girgiro din. Inda gaske kuke, ku je ku girgiro. Kuma taron dangi a samu haɗaka na aljanu da mutane da kowa da kowa a duk gari ma a tare duniya ma a haɗu. Allah ya ce wallahi ba za a iya ba. Qur'ani maganar Allah Maɗaukakin sarki ne, babu wanda ya saukar da Qur'ani sai Allah Maɗaukakin sarki. Wani lokaci ma su arnan kan sun taɓa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a canza musu Qur'anin, tunda sun ga manzo Allah yau Allah yakan bashi sako kaza, daga baya kuma Allah ya ƙara canzawa. Allah ya ce za tutla alaihim ayatuna bayyinatin. Allah shi da aka karanta musu ayoyin bayyananu, qalu qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce sai ga wanda ba su fatan haɗuwa da mu suna cewa iti bi qur'ani ghairi hadha aw baddilu, ka zo da wani qur'anin sabanin wannan mana za mu yarda, ko kuma ka canza shi wannan din. Wato ka san idan mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne. Shi qur'anin da yanzu yake hannun annabin ma an ci kirkirowa yayi. Sai suka kalubalance suka ce to ya zo da wani ƙur'anin daban ko kuma ya canza wannan ƙur'anin. In yanzu da Ubangiji ya biye su an canza wa annabi ƙur'anin, za su ce kun tabbatar da cewa shi giro abinsa? Inda addini ya daga mun ce a canza za a canza. Ya za a canza, ya zama addini ba kenan. Can kuma aka wasu ma su ce to shikenan wannan din ma a canza shi. Za su ƙara cewa to shi ma na ƙara canza shi. Shikenan addinin ya zama abin wasa kenan. Sun taɓa ƙalubalantar manzo Allah cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira min al-ardi yanbu'a aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila. Suka ce ba za mu yi da kai ya Muhammad hatta tufajjira min al-ardi yanbu'a, har sai ka kece mana ƙasa ta dare ta tsage mun ga marmarar ruwa na bulbulowa daga ƙasa. Au in ko ba za a yi haka ba, tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, to ka yanko mana sama ta dinga faɗo mana marmara marmara, kinin yanki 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 yanki. In ba haka ba, auta atiya billahi. Option na uku, option C, ko kuma ka zo da Allah, Allah da kanshi ya zo. Wal mala'ikatu, in Allah zai zo ba shi kadai ba, ya zo da mala'iku kabila su kuma su taho jama'a jama'a, tawaga tawaga. In mun ga Allah da kanshi ya zo tare da rakiyan mala'iku, to za in Allah ya mana bayani za mu yadda. Malaisa magana ta yi muni wallahi. Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata la bushra yau mai zilli mujrim ya kuna hijran mahjura. Allah ya ce kuna yawan son a kira ku ga mala'ikun nan, abu kaɗan ku ce mala'ika ya zo, abu kaɗan ku ce mala'ika ya zo, abu kaɗan mala'ika. Allah ya ce wallahi yau mai raunar mala'ikata la bushra yau mai zilli mujrim ya kuna hijran mahjura. Ran da ku za ku ga mala'ika, Allah ya ce wallahi babu wani magana albishir ga mujrimai. Ba wanda zai waye mala'ika zai ya zo ɗaukar ka zai tsaya ma wani maganan wasa ne? In mala'ika zai zo maka wa'azi, ai ba zai tsaya yana rarrashin ka ba yadda manzo Allah ke rarrashin mutane. Walau anzalna malakan laqudiya al-amr. Allah ya ce inda za mu saukan musu mala'ika da al'amarin ya riga ya kare. Shi yasa Allah yake cewa walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce da za mu sanya shi zan mala'ika, da fa dole sai ya zama mutum, kuma da sai mun sanya mai tufafai wanda kuke sawa. Baya bayan nake sun tuna an'am din da suka ce Allah ya kawo mana mala'ika, to sai Allah ya ce da mun sanya zama mala'ika da fa sai ya zama mutum, dan mala'ika ba zai tsaya kuna bata mai lokaci ba yi.
Ya ce kai imani, ya rarrashe ka, ya bi ka hankali, ya ma wa'azi, tun ya ji bugu irin fike. Ayar daga nan dai sai ayar gaban ita nake ma bayan saffar ita ce tukuna sai wannan. Ai wannan tana gaban ita ce ayar farko a saffar bayan ko a saffa ta biyu cikin suratul an'am din. Da haka in yanzu mala'ika ka bata mai rai, ya ce ka imani ka ki, in ya fusata ya dan hankaɗe ka, ba wani duka zai fa, dan hambare ka zai yi. Wala mala'ika ya dan ture ka dan kai ina cewa ka musulunta ka tsaya kana so ka bata wani lokaci, kana so ka ji hujjoji, kana mun tambayoyi ina baka ansa, hujjoji me kake ma dan gafara. In ya biye ka daga nan, wala Allah ya ganka America, bugu irin na mala'ika fa. Eh to wala ya dan bige ka, wallahi in ya dan bige kan ka tashi kai lu, wallahi in wani bai tare ka, wallahi ka ji ka America. Mala'ika ina Allah ya tashi kashi alƙarya, mala'ika ɗaya yake tura ya kashe alƙarya. Duk alƙaryun da Allah ya kashe, zaka ji Allah ya ce mala'ika musu mala'iku ne kawai. Lokacin Sadum da za a kashe su da suka gida Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mala'iku nawa aka tura? Mala'iku guda biyu ne suka harkar da alƙaryar Sadum gaba ɗaya. Idan Allah ya tashi turo mala'ika zai kashe alƙarya, mala'ika ɗaya zai zo ya kifar da garin duka. To shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa kada a dinga yawan kiran mala'ika ya zo din. Shi mala'ikan ko ba kira shi ba, akwai ran da zai zo ai. Shi zuwan sa din yana nan stand by ai. Ko baka kira ma yana nan zai zo, wata ran za ku ido huɗu. Yasa Allah ya ce ran da ka gan shi ba maganan bushara kuma. An gane? Sannan Allah madaukin sarki to fa Allah madaukin sarki sai ya ce ayoyin sun kare ko? Malaka Kasim, ayoyin sun kare ana ku? A wata aya? A babu kafin a shiga ru'yatul mu'mina? Babu, sun kare ku? To sai mu shiga ru'yatul mu'minun. Ru'yatul mu'minina li rabbihim yawmal qiyama. Na'am?
Nawa ne ba iri ɗaya da
Eh, mu'minai za su ga Allah madaukin sarki ran tashin kiyama. Amma wanda zai ga Allah shine mumini da ya shiga aljanna. Arni ba zai ga Allah ba. Misal Allah yake cewa innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su arna a wannan yinin na kiyama za a katange su daga ganin ubangijinsu, za a katange su. Muhammad Shafi ya ce tunda ku za a katange arna ba za su ga Allah ba ne. Mafhumul mukhalafa shine musulmi ba za a katange shi daga Allah ba, kenan zai ga Allah. Allah ka sa mu ne. Aya ta farko tana cikin suratul qiyama, aya ta 22 zuwa 23. Allah madauki sarki ya ce wujuhun yawma idhin nadira. Allah ya ce wasu fuskoki a ranar tashin kiyama a wannan yinin, Allah ya ce za su yi kyau. Hassan, za su yi kyau, sannan za su yi haske. Me yasa za su yi kyau su yi haske? Sai Allah ya ce ila rabbiha nazira, saboda za su ga ubangijinsu. Me yasa fuskan mutum sai ta yi haske zai ga Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam, dogon hadisi cikin sahihaini, lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, an tambaye shi cewa hal ra'aita rabbak, ya makin Allah, shin ka ga Ubangijinka? Sai ce nurun anna arahu, ya ce wani haske ya sha makance tsakanina da Allah din, ban samu na gan shi ba. Wani hasken shi ya shiga tsakanina da shi, ban gan shi ba. Shi yasa Aisha take cewa ababai guda uku a ruwayar Muslim ina yin rantsuwa a kansu, duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, faqad iftara ala Allah firya, ya kirkiri katotuwar ƙarya ya jingina wa Allah. Daga shi cewa man akhbaraka anna Muhammadan ra'a rabbahu, wanda ya gaya maka cewa manzon Allah ya ga Allah ido da ido da idan kai, faqad iftara ala Allah firya, ya wa Allah madaukakin sarki ƙarya. Sai ta karanta hadisin cewa manzon Allah ya ce nurun anna arahu, wani haske ya shiga tsakanin da shi ban gan shi ba, da kuma faɗin annabi kesin Annabi Musa da yake cewa qala lan tarani walakin inzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma faqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Da haka tace duk wanda ya ce annabi ya ga Allah, ya wa Allah ƙarya. Dan Abbas shi kuma rantsuwa yake manzo Allah ya ga Allah. Sai malamai suka ce babu cin karo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah bi aini qalbihi, da idan zuciyarsa. Aisha ce bai gani ba bi aini ra'asi, da idan kansa. An koye ganin Allah a duniya da idan kai dama, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya bashi dama ya ga Allah da idan zuciyarsa. An gane? Da haka abin da yasa fuskar ka za ta yi haske, idan hasken fuskar ka bai zama daidai da hasken da zai iya tinka, zai iya juran hasken zatin Allah ba, fuskar ka konewa za ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ba dan haske da ke tsakanin ganin Allah da bayinsa ba, da dukkan halittar da ganin Allah ya riske ta, wallahi sai ta kama da wuta ta ƙone. Amma wannan shamakin hasken shi yake rage firejar hasken ganin idan Allah akan bayinsa. Wannan tabaran da wannan backlight ɗin, ai kula hasken wannan gilashin na tarewa. To in ba dan wannan hasken da yake tsakanin Allah da bayi ba, da ai ba a ma zo matakin haifuwar mu ba ma ai. Dan da tun kakanni kakannin mu duk sun kokone ai. To amma idan aka je kiyama Allah sai ya baka wani haske wanda wannan hasken naka zai zama zai iya gaba da gaba da wannan hasken zatin Ubangiji din, sai ka samu ganin Allah. Shi yasa Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasai. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Farkon suratul an'am kenan ko? Da haka Allah madaukakin sarki bayin mumini na ƙwarai za su ga Allah madaukakin sarki. Allah ka sa muna cikin masu ganin ka. Aya ta biyu tana cikin suratul mutaffifin, aya ta 23. Allah ya ce alal ara'iki yanzuruna. Bayan Allah mumini za su shiga aljanna, Allah ya ce suna kan ara'ik, jam'u arika, suna kan wasu gadajen alfarma, irin cambeds ɗin nan. Mun san ka san cambed ba? Ba ka san shi Muhammad? Za a ga akwai wani gado da direbobin tirela da irin masu kuɗi na za a ga ana ɗan buɗe shi na ƙarfe, ana da wani kaman yadi ne za a ce ne ko ƙarfe ne, tampol, yawa da tampol ake shi. To wannan shi ake cewa arika. To a gidan aljanna kana kan gadonka na alfarma, ka ɗan gida, kawai Ubangiji sai ya bayyana sai mu gan shi. Malamai suka ce ta kuma aljanna dama tsarinta shine komai da yake nesa da kai a aljanna kusa yake da kai. Duk nisan abu a aljanna, in dai a aljanna ne to babu nesa, kusa ne. Manzo Allah ya ba mu labarin mutumin ƙarshe da zai shiga aljanna. Wani mutum ne za a fitar da shi a wuta, daga wuta ya babbaku, ya babbaku sosai, fuskar shi ta koma yadda ka san baƙin gawayi, dukkan jikin shi ya koma gawayi. Idan aka so fitar da shi zai ce ya Allah a tausaya min, ya Allah a ciro ni daga cikin jahannama ne, Allah zo bakin gabar wutan zauna. Allah zai ce to yanzu idan na maka haka na fitar da kai a cikin ita wutar, na ka baki baka bakin gaba, buƙata ka ta biya? Ce wallahi Allah ta biya. Ba za ka sake tambaya na ba? Insha Allah ba zan ƙara tambayar ka komai ba. Ce Allah ya ce a kawo shi, a kawo shi bakin gabar wuta, yana dai cikin wuta amma bakin ƙofa yake. Ce ya Allah in ba damuwa. To ya Allah nan ɗin akwai zafi, Allah ɗan bannin ɗan fita bakin ƙofar ta mana. To Allah ya ce ai kuma ka ce ba za ka ƙara tambaya na ba. A ya Allah daga wannan las ba zan ƙara ba. Allah ya ce a cire shi. To an dai cire shi a wuta amma yana bakin rijiyar wutan. Da haka shi baya cikin wuta, baya bakin ƙofar wuta, yana waje. Can zai ɗauki shekaru mai ɗimbin yawa. Ce Allah kai magana. Sai Allah ya ce to me kuma kake so? Ka ce ba za ka yi magana. Ce a ya Allah da yake wai nan ɗin tiririnta yana damuna wallahi. Tiririnta wallahi Allah, tiririnta hamaminta da ƙaran ƴan wutan ba na damuna ya Allah. Allah ga ɗan wannan fili nan, Allah dan matsar da ni man nan dan matsa dan in gina jin tiririntan ne na damuna. Ka san manzo Allah ya ce zafin wuta ana jiyo shi tsawon tafiyar shekara 70. Idan ka samu abin da yake da kamar gudun wutar lantarki zai yi shekara 70 in kana nan zafin wuta sai ya ƙona ka. Allah ya ce daga nan fa sha'a daga nan Allah shi kenan dama ya zafi ta ne matsala ta.
Sai a matsar da shi, a kai shi tsakiya. Shi baya bakin wuta, baya jin zafin wuta, kuma baya aljanna. Sai ya jima, zai jima, zai jima can da yake Allah ya gana aljanna da glass aka yi ta. Aljanna ba ginin ta glass ne, glass ne, bulan ta bulan glass ne, yadda ka san glass block na duniya, amma suna fa ba kana gaji kana ganin ciki ba. Aljanna gaba ɗaya ginin ta, block ɗinta gwalagwalai da azurfa, amma kuma glass yake zama. To zai dan hango zauren aljanna. Lokacin mu da su bukar da duk Allah da mun jima a ciki, sha Allah, dukkan mu nan Allah da mun jima a ciki, dan Allah ya tsare mu ba mu a wannan jarabawar ba. Sai ce Allah, inda ban Allah to a taimaka mun bakin ƙofar aljannan nan, Allah dan kai ni in ki dan leko mai aki. Allah to ai ka ce ba za ka sake magana. Ce a ya Allah, daga yanzu kan ba zan ƙara yi ba. Sai Allah ya ta kashi bakin ƙofa. Za a kashi bakin ƙofa, yana ta ganin ababai a cikin aljanna, su Malam Usman da matan shi guda 70 na hurul aini. Amin ya rabbi. Can in ya jima sai ce to ya Allah, da zamana a nan Allah, a zauren aljanna na ga babu kowa. Allah abanni in shiga mana ya Allah, dan zauren nan dan makale, dan yi squat. Sai Allah ya ce to ai ba waje a aljannan, ai duk ya cike. Ce a ya Allah, dama ni ban ce su ciki Allah, bakin zaure nan dan zauren ka dan buɗe mu ƙofar da ya zama ina bakin ƙofa. Sai Allah ya ce ne ka ce ba za ka sake tambaya. Sai ce a ya Allah, daga nan ai dai na shiga shikenan. Allah ya ce a buɗe mishi shiga. Ana shiga, Allah ya ce ai gidajen aljannan sun kare, an gama rabarwa, sai dan wani kwata, dan wani dan fil dan kankani haka, in an baka shi zai ishe ka. Ce a ya Allah, sosai ma kuwa. Sai Allah ya ce to idan za a baka gida kamar girman duniya fa? Zai ce habba ya Allah, ai lahiya lahiya. Sai Allah ya ce to zan baka gidan da ya kai girman duniya guda 10. Annabi ya ce shine last mutumin da zai shiga aljanna, yana shiga an rufe. In kana neman talaka na ƙarshe a aljanna, wannan shine talakan ƙarshe. Girman gidansa ya kai girman duniya guda 10. Daga shi ba wanda zai ƙara shiga aljanna. Na ce an rufe ƙofa kenan. Malamai suka ce wannan girman duniya guda 10 na gidan shi din, wallahi yadda ka san ganin da nake wannan bencin nawa ka yake kallon gidajen shi na aljanna. Kuma mun sha faɗa, a aljanna babu empty plot, babu filin da babu gini, babu kango, babu plot ba gina ba, babu shi a aljanna. Ko ina a gine yake kawai, gine. Kuma ba wani magana wai daga wannan ɗakin ka je wannan ɗakin, wai kana ganin ka yanzu wancan gidan nawa mai Chinese building ne ina son ji, amma kuma ga nisa, sai na hau alfadari ko na hau jirgi ko na hau waye. Babu. Aljannan fa yadda ka san kana zaunan nan, wallahi duk girman duniya 10 nan haka zaka na ganin shi nan da nan kawai, nan da nan da nan. Kar ka tunanin to ya haka a lahira ake ba a duniya ba. Shikenan. Sai ya gane cewa oh, ashe fa ba a duniya ba ne. A duniya ake bukatan gidanka plot guda 2, 3, 4, 5, kan ka zagaye mai ka hau keke. Aljanna duk girman gidanka ya kai duniyan nan, wallahi azim a masallacin nan a idan ka zai fi shi girma. Kuma girman girman duniya 10 ne, amma a idanka wallahi masallacin nan ma ya fi shi girma. Kuma duk gidan da ka shiga ka fita ka je next gida, wanda zaka shiga na gaba ya fi wannan kyau. Kuma malamai suka ce kowane gidanka da matanka sosai, kowane gidanka. Dr. Mustapha Murad ya ce kowane gida idan ka je da mata a ciki, babu wani gidan da zaka shiga ka wankwasa ce kai ashe na baro matan fa a wancan gidan. A'a, kawai kana buɗe wannan ƙofar gidan da makulli a ciki, kana buɗewa kawai assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gida sai yanzu ka zo, tana tana jiran ka. Allahu akbar. Wala akbar. Ko dai a'a, Allah ya kai mu aljanna. To sai Allah yake cewa alal ara'ik, daka a cikin gidan aljanna akwai gadanka da zaka kishingida sai ka ga Allah. Aya ta gaba tana cikin suratul Nisa aya ta 26. Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga dukan wanda suka kyautata bauta ga Allah, suka bi Allah sau da kafa, Allah ya ce suna da alhusna, ita ce aljanna, wa ziyada Allah ya ce da kuma ƙari, ƙarin abin da zai biyo baya a gidan aljanna shine ganin Allah. Manzo Allah ya ce za a tambayan aljanna, Allah zai tambayan aljanna ya ce shin akwai abin da ban baku ba? Sai Allah ka tsallakar da mu wuta.
Ka amintar da mu, ka ba mu aljanna. Allah, ka yi haskaka fuskokin mu, ka ba mu duk abin da muke so. Allah, me ya rage? Sai Allah zai ce akwai abin da zan ba ku ya fi aljanna daɗi. Allah sai ya bayyana mu gan shi, sai ya ci albishirinku, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba. Wannan ya fi aljannar daɗi. Aya ta ƙarshe tana cikin suratul Qaf, aya 35. Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha. Duk abin da kake so a cikin gidan aljanna akwai. Duk abin da kaga dama akwai. A nan ne a duniya za a ce ma banda kaza, banda kaza zaka ci, ba za ka ci kaza ba. A aljanna duk, har malamai suka ce kai har haifuwa in kana so a aljanna, wasu malamai su ce zaka iya samu ɗa, amma ba irin ɗan duniya ba da za ka haife shi matarka ta yi amai, ta yi naƙuda, ta yi ciwon ciki, ta ci gawayi, ta ci kalaba, ta ci ƙasa, ta ci wane ne, ta ci menene, ta aike ka da daddare ƙarfe 12 nemo awara, 12 dare. In mace ga ya tashe ka ce mai gida, ina zan samu goruba, ina zan samu awara? A bai da safe da ce ba za ta yi bacci ba wallahi sai ta ci. Kai kuma idan jam bite ne, irin sabon shiga ɗin nan ne, sai ka tashi ka buɗe ƙofa ka fito neman awara, ka dinga ta buga mutane ƙofa, ina za a samu awara, ina za a samu goruba ne, an gani, ina za a samu. Wallahi lokacin su man bukar su wallahi wannan iskancin da mata suke zuwa wallahi babu. Na rantsi da Allah babu, wallahi babu, babu wallahi. Allah, matan da idan suka ga matan yanzu suna irin wani abu ya su dinga da shi ikon Allah. Matan yanzu lokaci ne, kun samu gata ne. Mace a da idan an mata aure, ga na saman bukar tsofi ne, idan an wa mace aure da wallahi ba ta barin a san tana da ciki ma, ba wanda ya sani. Dan da idan aka mace aure ta yi shekara wata 6 bata fita ba, in ta samu ciki ba za a sani ba, wata fa sai dai a ji haihuwarta. Ba maganan amai, ba maganan yawo, ba maganan yawo da gwangwami, gidan biki da gwangwami, ita na zaune a ɗaki da gwangwami, da kasko, da wane ne, ta sa ta nemi abin nan gauta tana ci, yalo tana ci, menene ta ci, ta ci, a tara mata goruba, a tara mata, a siyo mata kalaba, har wai daga nan ta ji gidansa na ciki, ce wani zo ka siyo min kalaba. Iyan gidan suna jin tashi a siyo da kalaba, za a ce shikenan ciniki ya faɗa. Wance ko ya faɗi ta fara dariya. Wallahi matan da ba su san wannan abun ba. Mace ta ciki ma ta dinga tamke cikin dan kar a gani, daurin cikin su a sama, mace ba ta fita anguwa, kawai sai dai aji za ta haihu. Haka ne Malam Usman? Eh, mutanen da ba? Eh wallahi. A ƙarancin shekarun mu da sai da Malam Usman mun dan ga kadan kadan Allah. In aka yi auren mace wallahi dai miji ta haihu, ba za ka taba ganin tana da ciki ba, za ka taba ganewa ba. Haka ne Malam Bukar? Wallahi sai ka ji ta haihu. Za ka gane ballantana a damu mutane da yawo. Wata daga an mata aure, wadda ta fara amai da cewa akai ne gidanmu, akai ne gidanmu. Shi ne sai a kwaso da kata gidansu. Ba ta talla ba ne? Iyayen ma kuma ba kunya. Na taɓa zuwa wani gida na gaya na ce wannan ba an mata aure mai fara na ganta a gida. Wallahi an samu juna ne. Shi take ta ɗan laulayi juwar ba. Ya ilahi. Wallahi an samu juna ne, to kasan ƙaramin ciki ɗin nan yana dan wahalar da yaran yanzu. To shi ta dawo gida ake dan kula da ita, lokacin da dan ciki dan yi kwari haka sai kuma mu maida ta gidanta. Daga an maida ta sati ɗaya biyu kuma ta ƙara maida ne gida. Shi kuma miji soko sai ƙara kwaso ta kawo ta gida. Ya Allah saka iyayenmu. To da wasu malamai sun ce har haifuwa an kana so aljanna zaka da haka, amma ba magana wannan ɗanka ne jininka. To kaga amma akwai hadisan da suka nuna cewa aljanna babu wani majina, babu wani mani, so zaka sadu da mace iya yadda kake so, ba wani mani, ba wani majina, duk wani abu da ka sani wadda dan adam yana ganin kyamarsa a ido, duk aljanna babu. Amma wasu suna ganin cewa ba magana haifuwa aljanna, kawai dai kana son ganin yaro Allah ya gani akwai wildanun mukhalladun, akwai yara ƙanana a gidan aljanna gani gwanin ban sha'awa, suna ɗauke da finjali wa abari wa ka'asin min ma'in, suna ɗauke da tire da finjal finjal na giya, finjal finjal na shayi, finjal finjal na madara, suna yawata a gidan aljanna suna baka duk inda kake so za a shiga da kai. Allah ya ce walladina mazid, Allah ya ce kuma muna da ƙari ma bayan wannan ƙarin, malamai suka ce shine ganin Allah madaukakin sarki. Insha Allah ta'ala ya sai mu tashi wuduhi da hadi Wal haqqu liman tadabbara alquran, tabbatar da shiriya da kuma gaskiya ga dukkan mutumin da yake tadabburin alqur'ani mai girma. Allah ka datar da mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.